Akan So, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 14, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda dole aka daja Safiya tana tirjewa suka fita don ta ga alamar ma san ba za su ji wata maganar fahimta ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yayin da yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wani irin kallo abban ke ma Fuad da yake cike da fassarori kala-kala. Balle da ya ga mamma ta fito riƙe da Safiya da ke wani irin kuka, ita ma hawaye take. Ta kalli Abba ta ce, "Gobe ɗaurin aurenta, Fuad." Kasa ƙarasawa ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wannan wani irin abu ne? Girgiza kai Abba yake yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Fuad ya haka? Me wannan yaron suka yi haka?" Kallon shi ya mayar kan Fuad ɗin da yake tsaye can gefe. Sannan ya kalli mamma, "Ki sake ta ta tafi wajen shi. Ba na son ganin shi a gidana. Kar su zo min gidana." Fuska ta goge tana sake riƙe Safiya. Ina kake so su je? Don Allah ka bari mu je gidan. Kar ka yanke hukunci cikin fushi. Cikin idanuwa ya kalle ta sannan ya ce, "In har na gafa a cikin gidan nan, zan iya yanke kowanne hukunci cikin ɓacin rai. Su tafi gidana na Hotoro, ba na son su a gidana." Bata so yin masa musu ba, da kanta ta kama Safiya ta je ya buɗe mota ta saka ta. Ta dawo ta kalli Hanif. "Ka sauke su gidan abbanku na Hotoro idan na lallaɓa shi." Fuad da ke gefe ya katse shi, ya katse ta da faɗin, "Ki bar shi kawai mamma, ina da wajen da za mu zauna." Cike da wani takaici ta kalli Fuad. "Ɓacin ran da muke ciki bai ishe ka ba ko?" Wani ɗaci yake ji ga kanshi na ciwo, shi yasa ma na ce ina da wajen da za mu zauna. Abba baya son ganina. Saboda me zan zauna masa a gida? Ai can ma gidansa ne. Wucewa kawai mamma ta yi, bata ce komai ba. Ba ta son ya ƙara ɓata mata rai. Addu'ar shirya kawai take ma Fuad ɗin. Hanin ma wucewa yayi don ya tabbata in ya tsaya za su kwashi ‘yan kallo ne da Fuad ɗin kawai. Lukman ya kalle shi ya ce, "Really?" Lumshe idanuwan shi ya buɗe su yana saukewa kan Lukman. Banda ma kai please. Abin da zai mun yawa. Kar ka min haka. Zai min yawa ba zan banda kana da concussion, babu abin da zai hana ni punishing ɗinka wallahi. Wani gajeren murmushi kawai yayi da ya tsaya iya fuskar shi. Ya wuce ya buɗe motar ya zauna kusa da Safiya da ke kwance lub cikin kujera. Ya san Lukman sarai. Ya masa fushi amma za su shirya. Kamar yadda ya san za su shirya da su Abba. Komai na buƙatar lokaci ne kawai. Ƙofar gidan Hanif ya yi fakin buɗewa ya fito ya ce ma Safiya ta fito. Babu musu ta fita saboda jinta take wani sama-sama, ga wani zazzaɓi da ya saukar mata. Koya ta rufe idanuwanta sai ta ga yadda baba ya ɓamɓare ta daga jikin shi ya cillar. Yanda innan ta ture ta take ta faɗin ba ta son sake ganin ta a rayuwa. Wani irin raɗaɗi take ji ga ƙirjinta na mugun zafi. Zagayawa ya ce ma Hanif, "Mota ta please. Credit card na an." Wani mugun kallo Hanif ya yi masa, bai ce komai bai fisgi motar yana yin reverse. Sauke numfashi zai kira Lukman, ya san ba zai ki kawo masa ba. Beside ba zama zai gidan nan ba wallahi. Baya son komai na Abba sai ya huce. Hannun Safiya ya kama, yana jin yadda take kicicinar kwacewa ya ja ya tsaya. Cikin idanuwanta da har sun kankance saboda kuka ya kalla ya ce, "Ki kalle ni Sufi, zan daidaita komai. Ban miki alƙawarin zuwa yaushe ba, amma na miki alƙawarin komai zai wuce insha Allah. Ni da ke ne cikin wannan abun, akan son da muke wa juna ne komai yake faruwa. Ke kaɗai nake da yanzu, ni kaɗai kike da. In baki taya ni ba, taya ma kike son mu gyara komai?" Yanayin sanyin muryar shi ta ji yana mata wani tasiri na daban. Ta gaskata kalamansa sosai, ta karɓi alƙawarinsa kuma. Hawaye suka zubo mata, kai ta ɗaga masa, ya sa hannu ya goge mata hawayen da ke fuskarta. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi na daban. Kama hannunta ya zuwa cikin gidan, wajen mai kula da gidan ya karɓi keys. Ba wani girma gare shi ba gidan, three bedroom flat ne. Buɗewa ya tsaya bakin ƙofar yana addu'a. Kallon Safiya ta bi shi da shi, sai da ya gama sannan ya ja hannunta suka shiga ciki. A falo ya zaunar da ita da kanshi ya shiga kicin ya ɗauko cup. Firij ɗin da ke kicin ɗin ya buɗe, ba komai a ciki. Numfashi ya sauke yana faɗin, "Great." Famfon kicin ɗin ya buɗe ya ɗibo ruwa ya kawo mata, ta girgiza masa kai, ba ta son shan komai. Lukman ya kira. Wajen sau biyar ya ƙi picking, ta siye yana roƙon shi da ya kawo masa motar shi da wasu abubuwa. Text ɗin na shiga da 'yan mintuna ya sake kiran Lukman. Picking ya yi da faɗin, "Kar ka dame ni. Nake jin abun da ka ka dama kake yi. Ina abin da ga dama kake yi. Tam, ni ma sai na ga dama. Sauƙi numfashi, Lukman, please, gidan ba komai fa. Ba dan ni ba, ko dan Sufi. Na ji. Ya amsa yana katsewar. Murmushi ya yi mai mai kallon kan Sufi da ta ja jiki ta kwanta kan kujera. Zazzaɓi take ji sosai a jikinta. Kula ya jikinta kamar yana rawa. Da sauri ya ƙarasa inda take. Sufi, menene? Da ƙyar ta iya ce masa, kaina, kaina ciwo yake. Hannun shi ya sa fuskar ta ya ji wani zafi. Ya ɗauka ɗazun ma da ya riƙe hannunta zafin da ya ji wani abu ne na daban. A sai ciwo ne. Damn. Safiya ya kalla ya ce, bari, bari, ga Hanif nan a waje ko? Kai ta ɗaga masa, ya fice da sauri tun daga nesa da ya hango Hanif jingine jikin mota, jikin shi sanye da manyan kaya, ya ɗaga hannuwan shi alamar surrender. Yana ƙarasawa ya wani raurau da idanuwa haɗi da faɗin, don Allah ka ce ba faɗa za ka yi min ba, wallahi iya Bari ga Hanif a waje ko? Kai ta ɗaga masa, ya fice da sauri tun daga nesa da ya hango Hanif ɗin jingine da jikin mota, jikin shi sanye da manyan kaya, ya ɗaga hannuwan shi alamar saranda. Yana ƙara sa ya wani raurau da idanuwa haɗi da faɗin, don Allah ka ce ba faɗa za ka yi min ba, wallahi iya ba jiya ma na yi sub ɗin wata 2 ko. Hanif bai ma san lokacin da dariya ta kubce masa ba saboda ya kalli Fuad ya biya rikice. Fuad ya wani dafi ƙirji daidai inda zuciyarsa take, yana sauke numfashi. Hankalina ya kwanta, ina wuni? Daure fuska Hanif ɗin yayi, a ran shi yana faɗin, dole ya gaishe da ni ai tun da baka da gaskiya. Idanuwa kawai ya zuba mishi, abin da ya san baya so, gara kai masa masifa a wuce wajen kawai. Cike da ƙosawa ya ce, alright, kamun faɗan. Shirin da ya sake masa, please, hakan ya sa Hanif ɗin faɗin, ban san me zan ce maka ba Fuad. Ko ma me na faɗa gefen kunnen ka zai biya wuce. Da sauri ya ce, zai tsaya ciki. Da gaske nake, amma kar ka mun fushi. In babu kai ba zan iya fuskantar sa Abba ba. Yanayin da ya ƙarasa maganar da wani sanyi ya ɗan taɓa Hanif ɗin, kallon shi yayi da kyau. Baka jin magana. Abin da kai ba ƙarami ba ne, babba ne. Ban ce ba zai yafu ba. Auren da aka gina ta hanyar da ta dace ma ya aka ƙare da matsalolinsa. Fuad, ballantana naku da babu amincewar iyaye, ballantana albarkarsu. Ka san rayuwa ta gama canzawa kenan. Cikin ido ya kalli Hanif ɗin ya ce, na sani, ina son ta sosai. Ba ni da wani zaɓi ne shi yasa. Sai da Hanif ya sake gyara tsayuwa tukunna ya ce, na yadda, baka da zaɓi, amma kana da son kanka da yawa. I really hope za ka so ta rabin yadda kake son kanka. Dariya Fuad ya yi, no, da selfish ba, we good. Girgiza kai Hanif ya yi, not even close. Mota Fuad ya ga yana niyyar shiga ya riko masa riga da sauri. Fuad, me haka kaman yaro? Sake mu riga, kar ka dakuna min. Hanif ke faɗi yana kicicinar ƙwace da Fuad da yake riƙe da shi na. Allah sai ka ce we good sannan. Ikon Allah. Hanif ya ware ido yana kallo. Wai kai baka san ma ka girma ba? Kana da aure fa yanzu. Haka za ka yi yara, ka tara yara wa kanka, ka dinga yarinta. Bata gama sakin ka ba har yanzu kana ƙoƙarin tara yara. Rigar Hanif ɗin ya sake yana wani daƙuna fuska yana faɗin, ban da wajen tara yara a zuciyata. Naku kawai sun ishe ni. Girgiza kawai Hanif yayi yana buɗe murfin motar. Sake riƙo shi faɗin yayi, please mana. I need me bro. Sauƙi ajiyar zuciya Hanif yayi. Shi kanshi ya san ba zai iya wani fushin kirki da Fuad ba. We are good. Tana son ka Fuad. Kar ka yi mata butulci please. Murmushi yayi sosai sannan ya ɗaga hannuwan shi alamar salute ya ce, yes sir. Dariya Hanif ɗin ya shiga mota. Ta window ɗin Fuad ya tsaya yana faɗin, na sayi gida fa, three bedroom ne. Bari in ɗauko maka takardun ka ajiye mun a wajenka. Please, ina son sayan furnitures da za a saka anjima. In zo mu je tare? Girgiza kai kawai Hanif ɗin yayi. Nope, Allah ya sanya alkhairi. Ka dai ƙara addu'a sosai. Ɗauko mun takardun, sauri nake. Da sauri ya je buɗe motar shi ya ɗauko takardun ya kama Hanif. Wani langwaɓe fuska yi. In zo mu je? Ku tafi da Lukman mana. Hanif ɗin ya faɗa yana tada motar shi. Fushi yake min. Kallon shi Hanif ɗin ya ɗaga gira alamar matsalar ku ce. Sannan ya maida hankalin shi kan motar yana janta. Thank you. Fuad ya faɗi yana kallon shi har da ficewa ya ji wani sanyi. Saura Lukman sannan su Abba. Ya faɗi haka ne yana komawa cikin gida.
Inda ya bar Safiya ya same ta, ya ƙarasa kan kujera take zaune, ya zauna dab da ita. Yana kallon yadda jikinta ya wani iri, alama tana son matsawa. Basarwa ya dole ma ta saba da shi, dole dole za ta saba. Fita zan sake yi, sai kin mun haƙuri kaɗan. Komai zai daidai ta inda insha Allah. Ba fitar shi bace ta dame ta, yadda take jin hucin fitar numfashinta dab da zuciyarta a kwance take, yana zama ta soma tsalle-tsalle idan har baya tare da ita. Manyan idanuwanta ta sauke masa kan fuska, kasa daurewa yi, hannu ya sa ya taɓa kuncinta, ta ɗan janye fuskarta, hakan ya sa shi sauke hannun shi. Bari in tafi Sofi. Miƙewa yi, ta bi shi da idanuwa, abin da ke cikin idon ta yi fisge shi. Koma ya tallafi fuskarta da hannuwan shi duka biyun. Pecking ɗin ta ya yi a goshin. Sannan ya miƙe ya fice, hannuwan tasa ta taɓa inda nashi hannun shi ya bari. Ta lumshe idanuwa tana jin yadda har a lokacin ɗumin hannun shi bai bar wajen da ya ɗaga hannun ba. Kai tsaye gidan su Lukman ɗin ya wuce, ya koyi sa'a yana ɗakin shi a zaune yana cin abinci. Da sallama ya shiga ya ƙarasa, amsa mishi ya sauke idanun shi kan takalman da ya ɗago ya shigo da su. Takalmi, Fuad? Inda yake tsaye ya tsaya, nan ya cire takalmin ya bar su tsakiyar ɗakin ya ƙarasa. Zama ya Lukman ya ci gaba da cin abincin shi, yana danna waya kamar ma ba Fuad ɗin baya ɗakin. Wayar ya karɓa ya saka ta a key, ya ajiye ta gefe. Kallon Lukman ɗin yayi sosai. Ka yi haƙuri. I know I'm a shitty friend. Hell, I even deserve aboki kaman ka. But ina buƙatar abokina, don Allah ka yi haƙuri. Cokalin ya ajiye cikin plate ɗin shi, ya ɗago ya mai da hankalin shi kan Fuad da ya wani raurau da idanuwa ya ce, "Ka san dai zaka iya tarata da kowane irin magana. Ban ce koyaushe kake abin da ya kamata ba. Ban kuma damu da ka saurari shawarwari na duk sanda na baka so ba. Imagine, Fuad, zaka yanke hukunci irin wannan ba za ka faɗa mun ba?" Hannuwan shi ya haɗe alamar neman afuwa tare da cewa, "Na riga da na yi, ka yi haƙuri." Murmushi Lukman ɗin ya yi, Fuad ya ce, "Menene na murmushi cikin maganata?" Ɗaga gira Lukman ya yi duka biyun haɗe da faɗin, "Ɗan dawo baya kaɗan, kamar haƙuri na ji kana bani ko?" Dariya Fuad ɗin yana ɗaukar filo ɗin kujera da yake kai ya jefa ma Lukman. "Shut up." Dariya suka yi baki ɗaya. Kamun cikin serious voice Lukman ya ce masa, "Safiya ta maka abin da ba kowace mace za ta iya ba. Ko da ni ne a matsayinta bayan abubuwan da suka faru, sai dai son ka ya kashe ni wallahi. Don Allah ka riƙe ta." Dafe kai Fuad ɗin yayi, "Seriously, me yasa kuke faɗa min abu ɗaya ne wai? Ina son ta. Kun kasa ganewa. An zan riƙe ta insha Allah." Daƙuna fuska Lukman ɗin yayi. "Naji, sarkin soyayya. Shahid Kapoor. Ba sai ka gartsa mun cizo ba daga faɗar gaskiya, ka ji ko?" Dariya kawai Fuad ɗin yayi. Ya san in dai Lukman da Hanim na tare da shi zai winning kowa a hankali. Hira suka shiga yi, Fuad ɗin na bashi labarin yadda komai ya faru da maganar gidan da ya siya. Nan da ya jera Lukman ɗin, bayan ya gama cin abinci ya je ya wanka ya fito, sannan sai da suka biya ta wani shagon sai da wayoyi ya ba su wayar shi, ya ɗauki wata ƙaramar HTC da kuɗin. In ba dole ba ma ya fi son ya siya wayar shi can. Lukman ya taya shi zaɓar wa Safiya Tecno mai kyau, sannan suka wuce wajen furnitures. Picture aka dinga ɗauka masu Fuad na faɗin yana faɗin ba su yi mishi ba. Shi san ma baya son kayan katako. Wasu ya zaɓa na black silver. Lukman ne ya yi magana da su suka gama cinikin komai tare da wanda motocin kayan suka tafi har gidan, da yake in kana buƙata za su haɗa maka komai da komai su jere maka shi a gida. Haka aka jere musu komai. Lokacin magariba ta yi, daga shi har Lukman a gajiye suke. Sun da sallar magariba ne Fuad ɗin ya kalli Lukman a gajiye ya ce, "Wai dama haka haɗa gida yake da wahala? Ni kaina ma ban san da wahala haka ba wallahi, kuma har yanzu akwai abubuwan da babu ba." Dan ya matsa fuska Fuad yayi, "Babu TV." Girgiza kai Lukman yayi, "Ba wannan bane kaɗai, akwai abubuwan da babu." Sauƙi numfashi Fuad yayi, "Zan kira Faiza, hopefully ita ba za ta yi fushi ba, sai ta zo ta gani ko?" Jinjina kai Lukman ɗin yayi alamar yarda da abin da Fuad ɗin ya faɗi. Kulle gidan suka yi, sai da ya sauke Lukman gida ya sake biyawa ya haɗo musu take away sannan ya nufi gida. Ta yi kallo har ta gaji, tunani kala-kala a ranta, don ta ga tunaninsu inna da koya suke a ciki na neman haye mata, sai ta ture shi gefe. Don wata iriyar kewar innan ke damunta, lumshe idanuwa ta yi tana tunanin Fuad, yadda take mafarkin shi da yadda take ji a kan shi. In yana gabanta ta fi jin hakan sosai.
Goshinta ta sake taɓawa kamar ma za ta ɗan danƙwalo pic ɗin da ya yi mata ɗazun ne, haka take gani. Ta ga dai ya daɗe sosai dai. Take take addu'ar Allah ya sa lafiya. Ta tashi ta leka ƙofar, ya fi a ƙirga, musamman ma yanzu da dare yayi kuma ta ga baya nan. Sallar isha'i ta je ta yi, ta sake watsa ruwa duk da sanyin shi danƙam, ko gida takan dafa wasu lokutan in ana ruwa. Ta yi alƙawarin in Fuad ya dawo za ta tambaye shi, dan kan ruwan akwai sanyi da kuwa bokati, ta gaji da wahala nan. Wata riga ta saka doguwa fara, ta ɗaura ɗan kwali a kanta, tana buƙatar inner wears, su ma ta fi buƙata fiye ma da kayan sakawa. Tunanin faɗa ma Fuad kawai sai da wata kunya mai ƙarfin gaske ta kama ta. Ta da falo ta zauna kenan ta ji sallamar shi. Wani murmushi ya ƙwace mata, ta amsa, ta miƙe ta ƙarasa inda yake tana karɓar ledojin da ya shigo da su. Sannu da zuwa, ka daɗe sosai. Kallonta yake, rigar ta wani matse mata da kyau. Da murmushi ya amsa da, "Sorry, na sani. Muna ta siye-siye ne fa da Lukman. Saura kaɗan ma insha Allah. Babu dai zazzaɓin ko?" Kai ta ɗaga mishi, dan garau take jinta, banda damuwar da ke danne ƙasar ranta. Ƙarasawa suka yi, zauna kan kujera ƙasa, ta ajiye kayan da ta karɓa hannun Fuad, ta nemi wata kujera ta zauna. "Sufi, kaina ciwo yake mun fa." Cike da kula ta ce, "Sannu. Da ka je ka kwanta kaɗan ka huta ai. Ko in ɗauko maka magani?" Girgiza mata kai ya haɗi da faɗin, "Stress ne kawai. Bari in ɗan yi wanka in zo mu ci abinci. Ko kina jin yunwa?" Tana jin yunwa sosai, sai dai kawai ta tsinci kanta da son ta ji ta jira Fuad ɗin ya fito. A hankali ta ce, "Ka je ka fito." Wucewa ya zo yi ta gabanta, hakan ya sa ta ce, "Ka ji?" Juyowa ya yi da duk hankalin shi a kanta. "Ya dai Sufi? Menene?" Yanda ya zuba mata idanuwa da dukkanin natsuwar shi ya sa ta jin wani iri, kanta ta sadda ƙasa. "Ba wani abu ba ne babba ba." Waje ya samu ya zauna gefenta. Kamun komin ƙanƙantar shi, ina jinki. Idanuwanta ta sauke kan fuskar shi, tana jin yadda idanuwanta suka haɗu da nashi, sannan a hankali muryarta can ƙasa ta ce, "Ruwan wanka sanyi gare shi sosai, kuma babu bokati, sai dai in ta tarowa da hannu fa." Ware idanuwa ya da mamaki ce, "Bokiti kuma Sufi? Ruwan ina kike wanka da shi ne?" "Ruwan da ka kunna mun na alwala." Baya so ya yarda da maganar ta sai ya tabbatar. Miƙewa yana faɗin, "To ta so ki nuna min." Babu musu ta bi shi har zuwa toilet ɗin. Famfon da ke wajen alwala ta danna kamar yadda ya yi, sannan ta kalle shi ta ce, "Ka gan shi? Ruwan sanyi yayi sosai." Bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba. Dariya yake sosai har da dafe ciki. Kallon shi take da murmushi a fuskarta. A kunyace ta ce, "Na yi ƙauyenci ko?" Girgiza mata kai yake, ya ma kasa daina dariya har lokacin. "She is just too much," ya faɗa cikin kanshi a fili kuma ya ce, "Sufi." Kasa magana ya saboda wata dariya da ya ji ta sake kubuce masa. Da ƙyar ya samu ya nutsar da kanshi, sannan ya ce mata, "Zo ki gani." Nuna mata yadda za ta haɗa ruwan bathtub ɗin yayi da inda za ta cire ruwan ya tafi. Yayi kuma zafi. Da sauƙi sau uku yana nuna mata tana kallo. Tun a karo na farko ma ta riƙe komai don wahala dai ka yi abu a gabanta. Tsayawa ya ta ya ƙara maimaita ta gani dai kawai. Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Good girl." Murmushi ta mayar mishi a kunyace. "Bari in yi wankan ko?" Kai ta ɗaga mishi. Tare suka fice yayi ɗayan bedroom ɗin, ita kuma ta yi zamanta a falo. Kawai dariyar shi take ji cikin kunnuwanta da yake sa ta murmushi da ta kasa fahimtar daga inda ma yake fitowa murmushin. Tana nan ya fito, sanye da tirikwata lost mai wasu igiyoyi daga ƙasa milk, sai riga fara da ta kama shi. Idanuwan shi take kallo, har yanzu mamaki suke bata. Ta maida dubanta kan gashin shi. Yanayin askin shi na ƙara bata mamaki tun jiya. Ya wani aske gefe da gefe da bayan kan. A tsakiyar kan na gashin yayi wani irin coil. Tsayayye yana kallon yadda idanuwanta ke yawo a fuskar shi zuwa kan shi. Hakan na mishi daɗi. Kula ta yi da ya ga tana kallon shi. Ta sadda kanta ƙasa a kunyace. Ya yi murmushi. Ya ƙarasa ya zauna kan kafet. Daga jiya zuwa yau cin abincin akan kafet na mishi daɗi. Yanzu ɗin ma shinkafar ta ci. Dan ta ɗazun ma ta mata daɗi. Ta sha ruwa ta koma saman kujera tana kallon yadda Fuad ke cin abincin shi. Yana gama ya buɗe ledar wayarsa ya ɗauko, ya tashi ya buɗe. Ya ciro caja ɗin da wayar dama tun a can shi ya saka SIM card ɗin shi a cikin. Dan Sai da ma aka kunna ta ya tura abubuwan shi ya wafin ɗayar kamun ya basu. Ta Safiya ya ɗauko, ya buɗe ya saka mata SIM ɗin da ya siyo mata da memory card, sannan ya saka batir ɗin ya miƙa mata. Ga wayarki. Ware idanuwa ta yi da mamaki, ta sa hannu biyu ta karɓa tana jujjuya wayar, daga ganin kyanta ta san tana da tsada sosai. Ni kan wannan wayar ta yi tsada. Dariya yayi ta ɗora da faɗin, gaskiya ban iya ba. Kar ki damu, zan koya miki. Kawo a sa caji kamun nan tashi mu je mu shiga ciki ko? Bashi ta yi, ya saka da tashi duka ya koma kan kujera ya zauna suna kallon Arewa 24 tare. Shi kaɗai yake kallon wata drama da ta burge shi ta Daɗin Kowa, ita kam Safiya ta yi shiru. Ba kallon take ba, tunanin rayuwa take. Oh, da yanzu tana gidan Ado. Ta wani ɓangaren wani sanyi ta ji, don ba ta son Ado ko kaɗan. Ko kamun ƙaddara ma ta haɗa ta da Fu'ad ɗin ma ba ta son shi. Tsanar shi ta ƙaru ne bayan haɗuwarta da Fu'ad. Inda wani ne ya ce mata rayuwarta za ta juye haka, ba za ta taɓa yarda ba. Kalli kuɗin da Fu'ad, ita kanta ma ta san ko da wasa ba ta dace da shi ba. Sam ba ta ji yana mata magana ba. Lumshe idanuwan shi yayi. Baya son tunanin da take yi, inda take zaune ya koma. Bata ji ƙarasowar shi ba sai fuskarta da ta ji ya tallafa cikin hannayen shi. Ai da sauri ta sa nata hannun kan nashi tana riƙewa dam. Hannuwanta ya bi da kallo yana jin su har cikin ran shi. Idanuwan shi ya maida cikin nata. Fuskar shi babu walwala ya ce mata, ba na son tunanin nan Sofi. Ba na so ko kaɗan. Wani rauni ta ji na daban. Hawaye da ke cikin idanuwanta suka zubo. Cikin murya rawa ta ce, kai haƙuri, zan bari. Ina kewar su innana ne kawai. Kina kewar su inna da adonki ko? A yiriri adonta ne angonta. Ko? Ta, duka duka dai anan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Masha Allah.